Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji muhimman abubuwa da Tinubu ya faɗa wa 'yan Najeriya a saƙon barka da sallah. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fitar da saƙon taya murna ga al'ummar musulman Najeriya da duniya baki ɗaya dangane da shagulgulan bikin sallah. A saƙon nasa, Tinubu ya bayyana babban sallah a matsayin wata dama ta musamman da ke ƙarfafa imani da sadaukarwa. A saƙon da Bayo Onanuga ya wallafa a shafinsa na X, Tinubu ya tunatar da al'umma muhimmancin biyayya ga Allah da ƙaunar juna a lokacin bikin sallah. Tinubu ya ce babban darasi da bikin sallar layya ke koyawa al'umma shine sadaukarwa da cikakkiyar biyayya ga Allah, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya nuna a tarihi. Ya buƙaci 'yan Najeriya da su mayar da wannan lokaci na sallah tamkar wata sabuwar dama da sabunta niyyar ƙaunar ƙasa, juriya da sadaukarwa domin ci gaba da al'umma ƙasa baki ɗaya. Shugaban ƙasar ya ce idan muka fahimci ainihin ma'anar wannan biki, za mu samu ƙwarin gwiwa wajen ɗaukar mataki da za su iya ciyar da ƙasar mu gaba, domin makomar Najeriya na hannunmu. Shugaban ya bayyana cewa duk da cewa sauyi bai cika kasancewa cikin sauƙi ba, akwai alamun samun ci gaba a ɓangaren tattalin arziki da zaman lafiya. Shugaban ya ce an yi bankwana da kwanakin shan wahala, kuma nan ba da jimawa ba 'yan Najeriya su fara jin sauyin a rayuwarsu. Ya ce dukkanin matakai da muka ɗauka sun fara haɓaka alamomin ci gaba. Za mu ci gaba da aiki ba tare da gajiyawa ba domin tabbatar da jin daɗin jama'a. Ya nanata cewa ajandar Renewed Hope za ta ci gaba da kasancewa tubalin shirinsa na kawo sauyi a fannonin tattalin arziki, tsaro, walwalar al'umma tare da tabbatar da adalci ga kowa. Ya buƙaci 'yan Najeriya da kada su cire tsammani samun sauƙi, domin alamun shiga sabuwar rayuwa sun bayyana saboda tare-tarensa. Shugaban ya tuna da bala'in ambaliya da aka yi a Makwa, inda mutane suka rasa rayukansu da dukiyoyinsu. Yana mai roko a ringa yin addu'a da kuma ba da tallafi ga waɗanda abin ya shafa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.